كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Duka wanda ya kafirta bayan wannan misaƙi daga cinku, hakika ya ɓacewa hanya madaidaiciya.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
Saboda warwarewan alkawarin su muka tsine musu albarka.
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Muka sanya zukatansu ke kashashiya, ba za ta yi taushi za saboda karɓan imani ba, suna juyawan kalmomi na Taura na kamannin manzon Allah da waninsa gaburan gurarensa wanda Allah ya ajiye shi. Sun bar nasibi daga abin da aka gargare su da sucin Attaura na daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Ba za ka gushe ba kana tsinkaye a bisa ha'inci daga gare su sai kaɗan da gare su wanda ya musulunta.
فاعف عنهم واصفح.
Kai rangwami gaburan su, kai afuwa.
إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji na san masu kyakkyawan aiki. Wannan mansuha ce ita ma, an sha fita da ayar cewa a yaƙe su.
نعم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Hakika mun karɓi alkawari daga waɗannan da suka ce su nasara ne, mun karɓi alkawarinsu, suka mance nasibi daga abin da aka gargaɗe su da shi cikin Injila na daga imani da wannan sa, suka warware alkawarin, muka cuna iyayya da gaba a tsakaninsu zuwa ranar alkiyama.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Da sannu Ubangiji zai ba su labarin abin da suke aikatawa.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ya kuma buta littafi, hakika manzo ya zo muku, shine sallallahu alaihi wasallama, yana bayyana muku yawanci daga abin da kuka kasance kuna boyewa na daga Attaura da Injila, kamar ayatul rajami da sufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana rangwami ga yawa yawa daga cikin abin da kuke boyewa.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Haske daga Allah ya zo muku, shine hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, da littafi mabayani, shine Alqur'ani.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Ubangiji ina shiryan wanda bi yardarsa hanya ta zaman lafiya.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Yana shigar da su daga zulumatu ya zuwa hasken imani da izininsa.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yana shiryar da su zuwa tafarki madaidaici.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Lalle waɗanda suka ce Ubangiji shine Masihu ɗan Maryamu, hakika sun kafirta.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
Ne wane ne yake mallakan wani abu daga Ubangiji in ya nufi ya halakar da Annabi Isa ɗin da shi da gyati matarsa da waɗanda ma suke bayan ƙasa baki ɗaya, wa zai hana shi?
Babu.
Babu.
نعم. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Mulkin sammai da ƙasai na ga Ubangiji da abin da yake tsakaninsu, yana halittan abin da yake nufi.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai iko ne shi bisa komai.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Yahudu da Nasara kowanne daga cikinsu ya ce su ‘ya'yan Allah ne, su masowa Allah ne.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم.
Ne in haka ne ya Annabi ya musu, to dan me zai muku azaba saboda zunubanku in kun gaskata cin wancanan ka? Ai uba bai wa ɗansa azaba, kuma masoyi baya wa masoyinsa azaba.
الله أكبر.
To gashi kuma ne muku azaba, sai kuma karyata ne.
بل أنتم بشر ممن خلق.
To ku dai mutum ne daga abin da Allah ya halitta.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Yana gafara ga wanda ya ga dama, ina azaba ga wanda ya ga dama.
ولله ملك السماء.
Ba a ca da shi dan mi.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Mulkin sammai da ƙasai na ga Ubangiji da abin da yake tsakaninsu.
وإليه المصير.
Zuwa ga Allah makoma.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ya kuma zuwa littafi, hakika manzon mu ya zo muku sallallahu alaihi wasallama yana bayyana muku shari'o'in addini a bisa fatara yankewa na manzanni. Dan kada ku ce in an muku azaba ba ku ga wani an mai albishir ba ko mai gargaɗi da ya zo muku ba.
فقد جاءكم بشير ونذير.
Mai albishir mai gargaɗi ya zo muku, babu hanzari gare ku.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji mai iko ne bisa komai.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Ya kamata sai ya kama da kai. To. Jama'a, na sanar da ku, Allah saka wa sarkin Kano da alheri.
Amin.
Allah ya taimaka masa.
Amin.
Irin yanda yake girmama mu, Allah girmama shi haka.
Amin.
Allah ya raya gidansa.
Amin.
Allah ya magabatansa.
Amin.
Ya yi wa ƙaribar izini zai taimaka min da fassarar nan. Saboda haka da taimakon Allah da kuma addu'arku, Allah Ubangiji ba shi iko akan kwatantawa gwargwadon iko.
Amin.
To, magaji magaji, amma kowa gajiyayye ne. Allah ta'ala ya taimaka mana gaba ɗaya.
آمين.
Amin.
نعم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Ambata yayin da Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar Ubangiji da ya gare ku yayin da ya sanya annabawa daga cikin ku, ya sanya sarakuna daga cikin ku.
آتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Ya ba ku abin da ba a baiwa ɗaya daga cikin talikai ba, mannu da salwa.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Ya ku mutane, ku shiga cikin ƙasa mai tsarki wadda Ubangiji ya rubuta a gare ku.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Kada ku juya a bisa bayan ku, ya zama a ritsa ku saboda tsoron abokan gaba.
قال
Wayi gari kuna masu asara a cikin aikinku.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Suka ce, ya Musa, haƙiƙa akwai mutane waɗanda suke masu tsananin ƙarfi a cikinta, su ne mutanen Adu.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Haƙiƙa mu ba za mu shiga cikinta ba har sai sun fita daga cikinta.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Idan sun fita daga cikinta, to sannan mu za mu shiga.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Sai mutane biyu daga cikin su suka faɗa daga waɗanda Ubangiji ya musu ni'ima da tsoron Ubangiji, su ne Yusha'u da Kalabu.
نعم.
Daga cikin nukaba'u waɗanda aka tura su tare da Annabi Musa ɗin.
نعم.
Kuma aka yaye musu halin waɗannan jabbirai, suka ce to su za su shiga cikin wannan alƙarya.
نعم. ادخلوا عليهم الباب.
Ku shiga zuwa ga wannan ƙofa alƙarya tasu. Kada ku ji tsoron su, domin su jukuna ne waɗanda babu zuciya tare da su.
فإذا نعم. فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Idan kun shiga cikin su, haƙiƙa za ku yi rinjaye a gare su.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ku dogara ga Ubangiji haƙiƙa in kun kasance muminai.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا.
Suka ce, ya Musa, haƙiƙa mu ba za mu shiga cikin wannan alƙarya ba matuƙar dai waɗannan mutane sun kasance a cikinta, sai dai da kai da ɗan uwanka, wai shine Annabi Haruna, ku shiga ku je ku yaƙi mutanen.
إنا هاهنا قاعدون.
Mu muna nan muna sauraron fitowar ku.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي.
Ya Ubangiji, haƙiƙa ni yanzu ba na mallaka komai sai raina ni kaɗai. Da ni da ɗan uwana Annabi Harunu.
وأخي. فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Ya Ubangiji, kai hukunci ka raba tsakanina da tsakanin waɗannan mutane fasikai.
قال فإنها محرمة عليهم.
Haƙiƙa Ita wannan ƙasa a bar haramtawa ce gare su, ba za su iya shigar ta ba.
40 سنة يتيهون في الأرض.
Za su zauna shekara 40 suna diriri cewa a cikin wannan ƙasa.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
Kada ka yi bakin ciki a bisa mutane fasikai.